Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bidiyo ne akan wani application da ake kira Stark VPN. Wato wani application ne da ake free browsing da shi da MTN da kuma Airtel, wanda kwanakin baya an yi browsing da shi free, wanda kusan shekara guda ana yi, kusan shekara guda aka yi ana free browsing da shi. To daga baya kuma sai wannan application ɗin ya tsaya. To yanzu haka sun yi updating ɗinsa kamar yadda kuke gani dai. Idan mutum ya shiga Play Store ɗinsa, bari mu shiga Play Store ku gani. Yawwa, da ka shiga Play Store in baka da shi, ko kuma ko kana da shi ma, ka shiga Play Store sai kai searching na Stark VPN latest version. Kun gan shi nan kamar yadda ya fito ɗin nan, gashi nan Stark VPN latest version. Kun gan shi. To wannan shi mutum zai taɓa da ka fara rubutawa, ko kuma in ka rubuta sunan to zai kawo ka, sai ka taɓa shi. So da ka taɓa shi, idan kana da shi zaka ga ya nuna ma ka yi updating, idan kuma baka da shi sai ka install. Wani lokacin ma ko kana da shi ba zai nuna ma ka yi updating ɗin ba, kawai zai nuna ma install, kawai sai ka install. To kamar yadda kuke gani gashi nan ni gurin install ɗin gashi nan ya nuna mun open. So saboda ina da shi ne, amma idan mutum ba shi da shi zai nuna mai install. To da ya taɓa ma install sai ka installing, in ya gama ya nuna ma open sai ka open. So gashi nan na taɓa open ɗin. So kana buɗe shi zai rubuta ma wannan, wato idan kana so ka yi following ɗinsa a Telegram sai ka sa yes, sai ka shiga group ɗinsa na Telegram ka yi join. Idan kuma baka so kawai sai ka taɓa no. To mu bari mu taɓa no ɗin kawai. So da ka taɓa no ɗin zai kawo ka wannan fuskar. So in ya kawo ka sai ka shiga nan gurin da aka rubuta MTN ɗin nan. Kun gan shi, na riga na shiga. So nan gurin mutum zai shiga. Kun gan shi wannan gurin. To sai mutum ya taɓa gurin nan. So da ka taɓa zai kawo ka haka. Ga su nan za ku gansu, sai mutum ya duba a hankali a hankali. Kun ga ga wannan da aka rubuta MTN 500. Wannan MTN 500 da kuma wannan MTN 49 MB. So waɗannan su ne in suka haɗa su guda ya zama kenan 500 da kuma 495. So su ne mutum zai iya shiga ya yi wannan ɗinsu. Kun gan su nan? Ok, akwai 50 MB ne, sorry. Kun gan su nan, waɗannan ne suke yi. Wannan 500 ɗin baya yi. Wannan ne yake yi, gashi nan. Za ku gan shi MTN 50 MB. Yana ina ne? Ok, wannan ɗin nan. Kun gan shi nan, wannan MTN 50 MB ɗin nan gashi nan. Da kuma wannan MTN 49 MB. To su ne suke yi. Idan ka haɗa kana da 99 MB to su ne suke yi. Wancan mai 500 ɗin baya yi. So waɗannan guda biyun su ne suke yi. So in ka fara taɓa ɗaya, duk wanda ka fara taɓawa sai ka dawo kan ɗayan. Idan ka taɓa mai 50 ka cinye 50 MB ɗinka, sai ka dawo mai 49 MB sai ka taɓa shi, shi ma sai ka cinye. So idan kana da wani layin za ka iya ƙara sa wani layin na MTN shi ma ka yi da shi. So amma a rana dai 49, wannan 99 MB ne kamar yadda kuke gani. To bari mu taɓa wannan mai 50 MB ɗin. Kun ga mun taɓa shi. So da ka taɓa shi kawai sai ka zo nan gurin da aka rubuta gashi na alamar on ɗin nan, kawai sai ka taɓa. Kun gani gashi nan na taɓa shi yayi connecting. So kun gani har ya fara counting. Gashi nan zai nuna min talla ko? Kun san irin application ɗin nan suna nuno talla saboda da tallan suke ƙaruwa. So kun gan shi nan gashi nan kamar yadda kuke gani. Kun gani gashi nan data na ta fara tafiya. Kun gani? So wannan kenan. So idan mutum yana buƙata sai ya shiga Play Store kamar yadda kuke gani yayi downloading ɗin wannan application ɗin gashi nan. Yanzu kun gani na fara cin 50 MB ɗina, da 50 ɗin ta ƙare sai na koma kan 99, wannan 49 MB. Idan ita ma 49 MB ɗin ta ƙare, idan ina da wani line shi ma sai na sa, sai na cinye 99 MB ɗin. So wannan kenan. Na san mutane da yawa suna buƙatar irin wannan saboda yanayin da ake ciki, mutum ya ɗan samu ya ɗan rage saboda data. So kuma mutane da yawa sun san wannan application ɗin daga baya ya tsaya, don kusan shekara guda ana amfani da shi yana yin free browsing. A lokacin ana samun 100 MB kullum. To yanzu haka gashi nan ya dawo. Kullum za ka iya samun 99 MB ɗinka kusan, kun ga 100 MB ɗin kenan. So idan mutum sabo ne a wannan channel tamu Esman TV, muna roƙonsa ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Sannan kuma a yi mana liking, liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan kuma a yi mana sharing.